Ashabihi ajma'in. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 7 daidai ga watan Ramadan, rana ta 7, ranar Litinin, da fara azumin Ramadan mai albarka. Allah ya ba mu ladan da ke ciki, ya karfafe mu wajen kammala shi yadda Allah yake so. Kafin tafsirin da kuma tambayoyi, magana akan da wani ya ba da misalin wanda ya nagari zai ga nagari. Ga wani mutum ne fitaccen ma'aikaci, ya ƙware wajen iya gini. Wajen gini dai, to kusan a ma'aikatar da yake aiki babu irin shi. Ya daɗe yana wannan aiki na yin gini a wannan ma'aikata, injiniya ne kenan. To sai lokacin barin aikinsa ya yi, to sai kamfanin ya ce, je ka gina gini ƙerarre, gwaninta ka nuna a wurin. Shi ganin cewa ai ya zo bankwana da ma'aikatar, sai sa ojoro da amaja da rashin gaskiya aikin, ya yi shi sama-sama kawai, ya miƙa ma kamfani tunda zai yi bankwana da su. Jami'an kamfanin suka je rangadin duba gini, suka ce, au, haka kuma gini ya kasance? Ce, eh, abin da ya samu kenan. Sai suka ce, dama ai kai muke so mu baka aiki a matsayin parting gift, kai muke so mu baka don gode maka, ka je ka zauna yadda kai a baya ƙerarrun nan ka ƙera, mun ɗauka sukutun da guda, ba kuma ladan aikinka, tunda abin da kai kenan, je ka zauna ciki. Wani saƙo muka gano a nan? Man amila salihan fali nafsihi. To kaga wannan misali ne na abin da ka tsaya kai ka alkinta shi, shi ba za ka gani ba, yan uwa. Suka ce ko sallan nan ne mutum ya yi ta buja-buja, ta wanda zai gani kenan. Allah ya kiyashe mu. Ko girki ne a gidanka baka ba da kayan haɗi ba na girki sosai, kar ka yi tsammanin za ka sami miya mai kyau don baka ba da kuɗi mai kyau ba. Wai iya aljunka iya shagalinka. To wannan misalin gaskiya ya ja hankali na karanta shi. Na biyu, shi kuma mai wasa da lokaci ne, wanda bai san ya ɗauko menene mafi muhimmanci ba, ya bar mai ƙaramin muhimmanci. Talaka ne a ƙauye, cikin ƙauyukan baya, ya tare a gida garin kwalema binciko can da nan, sai tsinci ainihin dunkule na gwal. Bai san menene gwal ba, saboda haka sai ɗauka sai kai gun masu sarauta. Masu mulki suka ce, a wannan ai ba ƙaramin abu ne, abinda ka tsintan nan zai iya sayan duk fadan nan gaba ɗaya, amma tun da ka kawo to ya zama na gwamnati, ba naka ba ne. A haka yake, ko yanzu ka gano abu ya zama national property. To amma sai aka yi masa adalci, sai aka ce shi sarkin sai ce, to abinda za a yi, ba za mu karɓi gold ɗin mu hana ka ba, amma ka je fada, fada sarki, duk abin da kake so ka ɗiba, duk abin da kake so ka ɗiba, amma an baka daga nan zuwa awa kaza. Aka ɗiba masa awanni, ko awa 4 ne ko nawa ne, kila kun san labarin. Duk abin da ka samu ka ɗiba. Talaka je aka buɗe masa fada, ya ga duniya ba irin duniyarsa ba. Ya duba nan, ya waiga nan, sai ga wato ainihin daro-daro na abinci irin da kaji kanshi sai ya wuya haɗin nan. Ya ce, to barin tsaya tukun ɗebi girki ya ishe ni, in yi so in ɗebi abin da ɗiba fada, tun da rabona kenan. Ya yi ta ci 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 kamar gara, yana karewa sai barci. Kuma fadawa suna ƙirga awannin da ya rage mai. Can aka ce fito, lokaci ya yi. Ya tashi firgigi ya ce, to ai ban ɗiba ba. Aka ce yana lokaci, fito ka bango.
Abin da ka cin nan shine naka. Gwal ya tafi kuma alatu mafi alkhairi bai ɗiba ba, ya rasa abin da ake kira tartibul aulawiyat. A rayuwa dole a ce kana tartib. Me tartib? Ka fifita abin da ya fi muhimmanci sama da mai ƙarancin muhimmanci. Scale of priority kenan. Misali, da wanda zai karanta tauhidi da wanda zai karanta misali lissafi, mu a wurinmu wanne fi muhimmanci? To sai ka iska mutum ya shagala da abu mai ƙarancin muhimmanci ya bar wanda fi muhimmanci. Shedan yana da wannan matakin, yana da matakai guda bakwai na faɗa da mutum, ji Ibn al-Qayyim. Farko zai je ga shirka. In ya buga ka ki shirka, sai je ga bid'a. In ka ki bid'a, sai je ga babban zunubi, zina, kisan kai da sauran. Saboda shaɗin idan ka aje masa bid'a da babban sabo, ba abin da babban sabo ya fi son bid'a, ta fi kasuwa a gare shi. In ka ki ya ki, Allah ya sa mu kin kuwa, sai je ga wato ƙananan sabo, saga'ir. Saboda idan suka taro suna halaka mutum. Allah kare mu. Hudu kenan. In mutum ya ki, sai je ga tarko na biyar. Abubuwa ne da Allah ya halatta maka su, amma sai sa ka wuce iyaka ciki. Misali, kana da hali na sayan mota, sai ya ziga ka ya ce ka sayi mota da duk Kano babu irinta, da ka danno a ce gashi nan, to ka gama da kai. Amma a asali mallakan mota haramun ne, amma shigo maka ta bayan fage. Shaidan yana wannan tsayar a mataki na biyar. Na shida, sai je zuwa ga abu guda biyu, ɗaya muhimmi ne, ɗaya ya fi muhimmanci, sai sa ka ɓata lokaci a kan mai ƙarancin muhimmanci, kamar da wannan mutumin namu ya yi, mai cin abinci a gidan sarki, kun gane? Sai ya fifita ciki, madadin inda zai kafci arzikin da ƙila ma ya samu gwal ɗin a cikin gidan sarauta ɗin, amma sai fifita magana ci. Yana nuna maka wannan ƙisar mai muhimmancin ɗaukan mafi muhimmanci. Kasuwanci ne za ka yi a wata kasuwa a Kano. Aka ce da kai wannan kasuwancin a yau in ka je kai za ka tashi da naira miliyan 1. Nit ba shakka za ka samu ribar haka dai dan Allah. Amma aka ce kuma a daidai wannan lokacin da kake kasuwancin samun miliyan 1, ga wani kasuwancin sai dai shi za a samu naira 500,000 ne. Kaga rabin wancan kenan. Kuma duk sun haɗu, kuma an baka dama ka ɗauki wanda kake so. Ba da ka haɗa ba, ka ɗauki ɗaya. Yau saboda Allah sai an gaya maka wanne ya kamata mutum ya ɗauka? Na'am, ai awwalu ma yajibu ne ma ai. Dole ka ɗauki wancan, saboda wancan na rabin miliyan wato yana wakiltar mafi ƙarancin muhimmanci, ba shi da mutum, amma mafi ƙaranci ne. To shine ake son ka fifita aiki mafi lada. Yanzu misali a wannan lokaci da karatun Ƙur'ani da yawan jin labaran duniya don ka san me duniya ke ciki, saboda ka taya musulmi addu'a ƙasashen duniya, wannan fi muhimmanci? To mu kiyaye wannan, shine tartibul aulawiyat. Wannan kenan. Tambayoyinku, karanto mana abin da ya sauka, Allah ya datar da mu wajen amsawa. Wa iyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ya ce malam Allah ya kare ilimi. Amin. Ya karɓi ibada.
Amin.
Ya kan magabata.
Amin.
Tambaya ta ita ce, malam, zan iya yin sallah a gida idan na ji cikina yana ƙugi, ina jin tsoron alwala ta ta warware, kuma idan na zo masallaci kada jama'a su ji yadda cikina ke gudu? Zan iya zama a gida na yi sallah ta?
To a gidan ba za ta rore ba ne? Ni ina gani ka zo ka yi sallah cikin masallaci, ba ma ina gani ba, wajibi ne ai. Amma magana ciki na ƙugi, kana gudu kar a ringa jin ƙugin cikin, wannan ba zai hana ka zuwa ka yi sallah cikin jam'i ba. Ya jama'a, sallah cikin jama'a fa falala ce babba, rahama ce babba. Ka zo ka yi sallah cikin jama'a fi alkhairi. Sannan kuma idan wani abu ya faru na karyewar alwala, shikenan sai ka janye jikinka baka je ka Allah.
Ai ba wani ba ne zai ce wani dan me kai kaza. Larura ce tana tare da kowa kuwa. To haka babu uzuri, babu dalili, sai abin da ya tabbata uzuri ko dalilin ne, a nan babu shi kuwa. Wallahu alam. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Menene matsayin auren wuri?
To, farko tukun menene auren wuri? Dai a'a, jiya ai na ce zai magana kai, amma ban yi ba. Na dan tsokalo shi ne kawai misali. To sai zo cikin sahun tambaya. Auren wuri, farko tukun menene auren wuri? Wato wannan kalma ce fa wadda ta danganci al'adu irin na mutane. A wasu ƙasashe mace ta yi aure a shekara 20 ta yi aure da wuri. Wasu ma a shekara kusan 25 suna ganin ta yi wuri. A yayin da wasu al'ummomin a 18 ta ma makara. To ba ka ɗauko fahimtar wani can daban ka ce zai zama alƙali ga al'umma. Ra'ayi ne na Turawa suka ƙirƙiro magana abin da suka kira early marriage. Su al'adunsu da tsarinsu, tunda suna da girman kai, suna son kuma dole a yarda da wannan tsarin nasu a matsayin ma'auni ko mizanin gane al'amura. To ba a yin haka. Da farko dai in aka zo da wannan magana an wulaƙanta mutane, ma'anan 'yanci da aka ce mutane ke da shi ya zama shirme kenan. In dai da gaske misali Najeriya tana da 'yanci, to ashe ina da 'yanci in yanke ma kaina abin da na ga ya dace, musamman da addini na. To su waɗancan mutane sun zama kamar su ne polisan duniya, abin da yake daidai a wurinsu shi gare ku dole ku yadda kawai. To wannan shi suke kira ainihin aulama ko kuma globalization ko kuma imperial cultural imperialism, yani al'adunku ku bassu ku koma abin da wani ke gani. To wannan kuma kuskure ne babba ƙwarai da gaske. A zama na Najeriya, an ce Najeriya daula ce federaliyya, federal system. Menene federalism? Suna kiransa unity in diversity. Ku zo mu haɗu a sama, amma a ƙasa kowa da gidan shi. Allah ji Kamal Aminu Kano, ɗan siyasan Arewa, da ya ce Najeriya menene ne? Najeriya ɗaya ce, amma kowa san da gidan wane ne? Kowa san gidan uban shi. Wannan gaskiya ne. A haɗu a sama, ƙasa ɗaya ce, na'am, amma mu mutanen Kano mutanen Kano ne, muna da al'adunmu da addininmu. 'Yan Akwa Ibom su yi nasu, lakum dinukum waliya din. Amma idan ka ce dole a ɗauki abu ɗaya, a to ka zalunci ita kanta manufar federalism kenan misali. To sai mu dawo bayan wannan shimfiɗa kan wannan. Wannan ya yi daidai da wani taro da muka yi kusan watanni 5 baya da aka shirya wani Zoom webinar wanda na shiga ciki, aka tara wasu mutane da yawa da sarakuna da fastoci. Ni sai aka bani yi magana kan aure da wuri. To zan bincino mu kaɗan cikin abin da na faɗa. Ko da dai abin da ya ba mu mamaki, ana kan yi sai aka ce malam an katse malam. Jama'a kuma a duniya suna ya aka yi haka? To tsammanin da muke ba katsewa ba ne, kai da network ne kawai shikenan a tafi a haka. Wani ya ce a kila ka taɓa abin da ba a so ka faɗa. A to sa kalle ne faɗa abin da suke so kuwa? Ai ba zai yi ba ai. Ai tun da suka ce in zo, to sun san me ya kamata na faɗa. In ba ka ba dama kasu tunkare ni. Ɗaya kenan. Kuma ban ce masu gaice ni ba to. Amma muddin muka ce mai magana, to ku saurara ku ji abin za mu faɗa. Ba abin da za mu faɗi sai abin da yardan Allah yana wakiltan Allah ya ce, annabi ya ce, kuma hankali ma haka ya ce. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 65, je ka karanta aya ta 4, mai Allah ce? Ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salatu ashirin wallahi. Allah ya ce mata yanda suka ɗebe ƙauna daga jinin al'ada, to idan aka sake su su yi wata 3, sai ce wallahi lam yahidn, da yara ƙanana da aka aurar da su ba su ma kai ga jinin haila ba sannan aka sake su. Me kake fahimta a nan? Abin fahimta a nan, ashe musulunci ya yadda ko da yarinya ba ta kai ga balaga ba a ɗaura mata aure, illa iyaka malamai na cewa jima'i a bari sai lokacin da ta kai ga iya wato jure wannan mu'amala ɗin. Wannan shine auren wuri da ake ta kuyato a kai, kuma ba kwa magana akan zina ta wuri, Ko ba a zinan wuri ne? Ba ana yaɗa kondom ba? Kwandon zina? Barkatai taitai. Me yasa ba magana kan wannan? Me yasa ba su magana kan abin da ake kira baby factory da aka dinga samu a kudancin Najeriya misali? A Imo. Ka dinga samun yara ƙanana shekara ainihin 12 da ciki tirtsitsi a ma'aikatar ƙera ƙyanƙyasan yara. Ko ku san haka ba? Har hukumar NAPTIP, kun san NAPTIP ta kai musu hari misali? Amma shiru kake ji ba sa magana. Lokacin da aka ce wani gwamna a arewa ya auri wata yarinya a ƙasar Egypt ya shekara kaza, suka dinga hayana da surutu da yake munafukai ne. In dai har yarinya ta kai jallin da za ta iya jure kwanciyar aure da mijinta, to kai mai naka, kai ka ba da sadakin ne? Kai ke ciyar da su? Wani irin karambani ne wannan? Aure da wuri a fahimtar wasu, ko da yarinya ta kai yin jinin haila da al'ada, amma in ba ta kai ta samu digirin farko ba a tunaninsu, to auren ya yi wuri. Wannan fa shine mentality ɗinsu. So ko ta kai shekara 20 is too early before her degree. To irin wannan za ka kawo mana a matsayin mizanin gane auren? A wurinsu, inda yarinya mai ƙaramin jiki ne, don halitta halitta ne. Wata za ka iske masha Allah tana 13 ganta kamar 'yan shekara 20. Kuma sun ce ya danganta ma ga yanayin geography ɗinku misali. Ƙasashe masu sanyi da masu zafi, masu masana sun binciko inda yara suka fi saurin ma balaga, har ma da irin abincin da ake ci. To da ka kara ɗauko mana wato fahimtar wasu ya zama shine gejinmu. Muna da addininmu, muna da fahimtarmu, ba buƙatar ra'ayin kowaye. Mu ne ya kamata mu zamanto malaman duniya, sai dai kash an yanka saniya domin mu mun je juji muna tsintsintar ƙashi. Ga mu da ƙur'anin, mun yi kama da wata lakca da na faɗa mai suna raƙumin hamada, raƙumin sahara. Mawaƙin yake cewa me? Wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu. Kal isi fil bayda'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmulu. Yace abin mamaki kuma yana da yawa. Ga magani amma an kasa kaiwa gare shi. Sai ce kamar raƙumi ne a dawa, kishi zai kashe shi, tozon shi ɗin nan kuma ruwa ne. Sai muna son mu zama kamar haka. Kowane ɗan boko idan ya rabu da ma'aikata yana ɗan samun albashi baya so ya ji wannan, saboda abin zai ɗan ɓata masa albashinsa daga waɗanda su ba da kuɗi da ƙasashen duniya. Bai kamata bokon ka ya raba ka da musuluncinka ba. Za ka ƙara bokon da na ba da misalin boko ne, in ba haka ba ba 'yan boko suna da irin wannan ci baya ɗin misali. Mutum zai ƙare ya koma zuwa ga musulunci, zai mutu musulunci ya wanke shi, ya sa shi a alkafa ne masa komai. Saboda aure in yarinya ta kai shekarun balaga, miji ya zo, hankali ya zo, ko a shekara 13 ne za mu aurar da ita, ko 12 ne kuwa. Na fata an gane? Na'am, na'am, na'am. Idan ba ta da ƙwarin jure kwanciya irin ta aure, shikenan ka barta har ta kai ga lokaci. Mama in amma aure za mu ɗaura shi. Ba ruwanmu da mizanin wani. Cewa sai an kai shekara 18. Kai ke da 18 ɗin? Kai ke da 20 ɗin? To a taƙaice kusan irin wannan ne. Na ɗauko musu misalai na ƙasashe da yawa. Nana Maryam gyatumar Annabi Isa, a yanda suke faɗa, Joseph the Carpenter, wai shine baban mijinta ko? Kamar da suke faɗa. Mutumin da ba shi da uba sun masa uba Joseph the Carpenter. Ya aure tana shekara 12 ne. Me yasa ba ku magana? Je ka Utah ta America. Akwai 'yan addinin Kiristan da suka yadda mutum ya yi aure ya tara mata ma sama da guda huɗu. Akwai wata ƙabila ana kiranta Amish, America su ma. Amish suna na a Pennsylvania da irin su Indiana da irin su Ohio. Na bi ta unguwarsu, da ka zo unguwarsu ƙauyensu za ka ga wato su ba su hawan mota sam.
Ba ruwansu da mota, ba sa sa agogo, ba su amfani da waya, ba sa mai da wutar lantarki, kuma Amerikawa ne, kuma ana mutunta su, kuma suna aure da wuri, kuma suna barin gemu. Duk ɗan unguwar in zai fita daga alsa ce to gaskiya ka fita ka bar wannan al'ada, je ka cikin gari. Na ce a to ashe wayo ake mana mu? Su yi aurensu da wuri, kuma wallahi in ka ga shigansu hijabi ne zaka ce babu, amma shiga irin ta mutunci. Ba sa zuwa jami'o'i irin na ƙasar, sana'a su noma ne kuma, amma an martaba wannan choice nasu, zaɓinsu. Mai laifi idan musulmi ne yi? Ku shiga Google ku tambayi ba ku ainihin Amish. Na san civilization ne ya fara shiga cikinsu, ana fara samun tawaye kamar da wani ke faɗi, amma suna nan suna bin wani malamin ainihin coci ne, Jacob Jacobin, mutumin asalin Germany. Za ga suna hakaito shafuka na Bible da ka zo ƙauyensu za ka gani, za ce katin kare ainihin unguwar Amish kaza kaza kaza, kuma za ga keken doki, ba su hawan mota, kuma wanda ya tsangwame su, ba wanda ya ce da su extremist. Sai kai da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasul, wasu na barin gemu. Kenan wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz. Matsala saboda ka riko da musulta, riko da addinin ka tsaf a duk inda kake. Allah ya samu dace. Dangane da aure da wuri kenan, kamar da magana ke kasance. Me tambaya ta gaba a gurguje?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ai tsokaci dangane da ƙungiyoyi da tashoshi da suke ba da dama a yaƙi addininmu da al'adunmu kyawawa, musamman ta hanyar aure da zamantakewa.
Ko shakka babu, waɗanda suke ya Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su daina yaƙar ku ba har sai sun kautar da ku daga addininsu, amma in suka iya. Aha, to ashe yiwuwar su iya da ni da kai da mu da su, idan kuɗinsu ya ruɗe mu muka da mu musu aiki. To muna da su kuwa da yawa cikin al'ummar musulmi. Ka ji wasu NGOs masu lauyoyi masu 'yancin ɗan adam da sauransu misali, da buɗe tashoshi na Hausa da yarenku, ka ji Hausa rangaɗaɗau, amma manufar ana son a shigo muku ta bayan fage ne. Ka dinga jin wani fili, wani gidan Badamasi, wani wane gasunan da yawa, kwana 40 da sauransu. Ana ai akwai kusa ne, ko kun sani ai kun ɗauka ba musamman ke faruwa ba ne. Yau kamo ai ba cikin tukunya yake ba ai. Duk malami ya zama yana da basira kan me ke faruwa in the society, ya kalli abun critically, kuma yi da hankali ko ake targeting. Sai ka ga mata wallahi wannan abun baya wuce su a lokacin da tafsiri ke wuce su. Fitina ce da kaga waɗanda suke yaɗa labaran, yawanci za ga suna da ƙaranci na rabo cikin tarbiyya. A ai tarbiyya muke, tarbiyya ya wuce ƙur'anin mu, ya wuce hadisin annabin mu, me tarbiyyan ciki? To wallahi kuma yi da hankali, fankan fayau ne, bilhu ne, kabari ba mutum. Kuɗi kan za a bayar, za a je America, za a je Hollywood, a ɗaga mutum shine star na duniya. To kuma sai me? Ka zama star gun 'yan duniya, a gun Ubangiji zama to ka faɗi kar. Kar ka sa Ƙur'ani haka, barakallahu fi kafarka. So 'yan uwa masu girma, waɗanda tashoshi kuma da hankali da su, kuma da hankali. In ba haka ba kuna sayo fitina kuna kawo gidajenku. Yukhribuna buyutahum bi aidihim. To Allah kar ka samu zama haka. Akwai wata tambayar kuma? To malam ba mu aya, Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa musaddiqan lima.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Ci gaba.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam a ci gaba da bayyana mana wane ne shi, ko kuma ka ce gayawa wato Nana Maryam irin ɗan da za ta samu, ko ba haka ba? Sai aka ce da ita wa rasulun ila bani Isra'il, ko kuma shi Annabi Isa yake cewa ni manzo ne zuwa ga banu Isra'il. Araftum? Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Ina gaya musu cewa na zo muku da aya daga Ubangijinku. Wace aya ce? Anni akhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr. Ni nakan iya tara wato laka, in kwaɓa laka, in yi shi a kamannin tsuntsu, in hura kuma ya zama tsuntsu ya tashi. Kaga wannan aya ne, Annabi Isa ke wannan. Zai samu ainihin yumɓu ko laka ko taɓo, ya suranta ainihin tsuntsuwa, ya kira sunan Allah kuma ta fiffika. Sai dai malamai suka ce bambancin wannan da ta Ubangiji, za ta ci gaba da fiffikawa muddin idanun ɗan adam na ganinta. In ta ɓuya gaban idanu, shikenan sai abin ya wargaje. Ya ce kaga wannan aya ce Allah ya bani, yana gaya musu. Araftun? Shine fa'anfu fi fayakunu tsairan amma bi iznillah, da izinin Ubangiji. Wa ubri'ul akmaha, kuma ni yana daga cikin abin da Allah ya bani, inji Annabi Isa, ina warkar da al-akmaha, makaho. Nan makantar da aka haifi mutum da ita ana kiranta al'akma, ba al'ama ba. In aka ce mutum al'ama, makantar da mai yiwuwa daga baya same ta, amma al'akma wanda aka haife shi da makanta haka ya zo duniya. To Annabi Isa yana warkar da wanda aka haife shi makaho. Kaga ita ma aya ce. Wal abrasa, da mai ciwon kuturta. Kuturta wato tattarau. An ce akwai kuturta wadda takan tsotsa dukkanin ƙwayan halitta na jiki ta yadda inda za ka caka masa allura ba ma zai ji ba. To baras kenan. Wato mafi munin kenan, tattaro kenan, tattaro dukkanin sharri. To ya ce Allah ya bani iko da zarar na shafa mutum sai ya warke. Shi ne mana almasih, da ya shafa sai a warke. Kaga wannan ma aya ce. Sannan kuma wa uhyil mauta bi, ina rayar da wanda ya mutu, amma ba da izini na ba, da izinin Allah. Banu Isra'ila sun taɓa ƙalubalantar Annabi Isa, suka ce to kaga idan kai annabin Allah ne, ka je ka tada mana wane wane. Akwai wani ana ce da shi Ibnul Ajuz, wani mutum ne sai da wato uwarsa ta tsufa tukub kafin ta haife shi, so ana kiransa Ibnul Ajuz, ɗan tsohuwa. Suka ce to kaga mu ka tabbatar mana da annabcinka, ka je ka tashe shi. Nabi Isa ya yi alwala, ya yi sallah, ya ce qum bidnillah, wallahi sai ga kabari na buɗe sai taso. Sai suka ce to ai bai daɗe da mutuwa ba dama ai. Haji matsiyata fa. To da sabon mutuwa da tsohuwar da bambanci ne? Sai suka ce to yanzu dai ai akwai Samu ɗan Annabi Nuhu.
Shi wannan ya daɗe ɗan annabi Nuh. Kuma kalli tsawon lokacin tsakanin Nuh da ɗansa Sam da wannan lokacin. Shi ma annabi Isa ya tashe shi. Suka ce wallahi ya tashi dukkan ce firgicin ko ƙiyama ce ta tsaya wannan gashin. La ilaha illallah. Kaga Allah ce fa kaifa ta kan yaro matashi ya fitar da ainihin furfura. As-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu. Duk da haka ba su yi imani ba. Har suka ce samu ya ce shi ya annabin Allah, ka roƙa min Allah in koma, ba zan iya rayuwa a wannan duniyar ba. Yana daga cikin mu'jiza ta annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma wa unabbi'ukum bima tadakhiruna fi buyutikum. Na'am? Na'am, ina ba ku labari da abin da mata kullun da abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abin da kuke ci da abin da kuke ɓoyewa a gida. Bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa yana daga cikin mu'jizarsa. Idan ka fito sai ce da kai ka ci kaza da kaza da kaza a gida. Da safen nan ka karya da kaza ne, da kaza da kaza. Kuma baya wurin. Sannan cikin abincin da ka rage ka ɓoye, za ka sa a microwave nan gaba, akwai kaza da kaza da kaza. Shi ne wa bikum bima ta'kuluna wa ma tadakhiru. To kaga duk waɗannan mu'jizoji ne. Har yakan ba da labari game da yara. Ya taɓa zuwa wata unguwa a wannan yanki, to sai iyayen yaran suna ƙyamar ‘ya'yansu su yi imani da annabi Isa. Suka ce ga mutumin nan fitinan ne tafe. Sai suka kwashe ‘ya'yan suka sa a rumbu. Kun san rumbu? Kun san rumbu? Da ya zo sai ce ina abokan na? Suka ce ai ba sa nan. Ce menene a cikin rumbun nan? Suka ce aladu ne. Ce to Allah mai da su aladu. Sai suka zama aladu kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisa tana nan. Lala da suka leƙa suka ga aladu, ‘ya'ya sun tafi, ya iya kuma roƙa musu Allah ya dawo da su ilal halal ula. Wannan ba zahirin Qur'ani ba ne, kisa ce kawai. Amma abin da kayan ambata kenan game da mu'jiza. To shine yake cewa da su wa rasulan, ni manzo ne. Sannan ya ce inna fi dhalika la'ayatan lakum, lalle cikin abin da na lasafta muku ɗin nan akwai aya gare ku in kun kasance mu'mine ne. To kafin mu ce gaba, kalmar rasul, rasul, manzo, manzo kan zo a Ƙur'ani a ma'anoni ɗai-ɗai har bakwai a cikin ilimin alwujuh, amma ba aikin manzo yake nufi ba, yana nufin ya ƙaƙaba bala'i ne akan kafirai, amma sai amfani da lafazin me? Arsala, ya aika. Misali a ina? Misali Allah ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani yana cewa alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza, a cikin sura mai lamba 19, suratu Maryam, aya 83. Allah ce baka gani ai cewa arsalna, mun aika, ai ba irin wa arsalnaka rasulan ba wannan ba ne, ya ce mun aika, amma nan sai ce baka gani mun aika da shaidanu akan kafirai suna zuga su, suna zunkuɗa su su yi aikin banza. Kenan ya ƙaƙaba su kenan a kansu, shine sallata kenan, amma sai ce arsala. Irin wannan ma akwai. Na biyu, misali Allah ta'ala yana cewa dangane da kafirai a cikin sura mai lamba 54, suratu al-Qamar, ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir. Araftun? Suratul Qamar aya 19. Kaga ya ce mun aika musu iska sarsaran mai tsananin bugu. Aikawa ya ce, ai ba aika mun zane, yana nufin ya kakaba musu kenan a nan wurin. Amma arsala ya ce, ai sallata kenan, arsala sallata. A fahimtum? Har wa yau kuma ya faɗa a cikin suratul Qamar aya ta 31, ya ce inna arsalna alaihim Sayhatan wahidatan fakanu kahashimil muhtadir. Mun aika musu ƙaraji, ai arsalna ya ce. Har wa yau a dai cikin Suratul Qamar, aya mai lamba 34, ya ce inna arsalna alaihim hasiban illa ala lutin najjaynahum bi sahar. Arsalna yake cewa. To a wannan kashi na farko arsala ana nufin sallata, ya kakaba musu. Na biyu, arsala kan zo a Qur'ani ana nufin ba'atha, aike, ya aika. To shi ya dace da wannan wa rasulan da muka ji, saboda kowace kalma ka kai mahallinta a duniyar tafsiri. Araftum? Allah na cewa wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Kaga nan ba irin arsalan baya ba ne na sallata, nan na ba'atha ne kenan. Zaka samu na cikin Suratul Nisa aya 79. Kuma ya ce wa rasulan ila bani Isra'il cikin Suratu Ali Imran aya mai lamba 49, wacce muka fassara ta yanzu kenan. Kaga ma'anar rasul kenan wurin. Araftum? Na uku, arsala kan zo amma ana nufin fitarwa ne. Ka fito da abu, ka bayyana wani abu. Misali kamar aina a cikin Suratul Qamar, sura mai lamba 54 aya 27, ce inna mursilun naqati fidar lahum. Mu za mu aiko musu, ai inna mukhriju kenan, za mu fito musu da ainihin taguwa ta Annabi Salih wadda za ta jarrabawa gare su. Amma haga mursilu ya ce kuma arsala kenan. Na huɗu, arsala kan zo a Ƙur'ani amma ana nufin me? Wajjaha, ka nuna mutum hanya, ka fuskantar da shi ga inda zaka. Misali cikin Suratu Yusuf aya mai lamba 19, waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum. Kaga arsalu ay wajjahu kenan, kai je ka can kaɗe mana ruwa. Ai ba arsala na manzanci ba ne. Na fata an gane ko? Haka kuma cikin Suratu Shu'ara Allah ta'ala yana cewa me? Fa arsala fir'aunu fil madaini, ai wajjaha kenan, ku tafi can ku je ku nemo waɗanda za su kara da Annabi Musa alaihi salam. Arsala amana nawa kenan? Amana nawa kenan? Na'am, sallata, ba'atha, fataha. A to na yi tsallake. Kuma takan zo a matsayin fataha, wato buɗi. Allah ya buɗe, Allah na kiransa arsala. Misali Allah ya faɗa cikin Suratul Mala'ika, wato Suratul Fatir kenan, sura mai lamba 30 da nawa ne? 35, aya ta 2, wa ma yumsik fala mursila lahu. An gane? Allah na cewa ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika wa ma yumsik fala mursil. Abinda Allah ya buɗe mutum alkhairi ba mai riƙewa, amma kuma wanda ya riƙe fala mursil ai fala fatih. Abinda Allah ya riƙe ba wanda ya sai ya buɗe makullin, amma yayi amfani da me? Wato yursil kenan ko mursil. Sannan kuma ainihin arsala kan zo a Qur'ani ana nufin atlaqa min al'azab, a saki mutum a kyare shi, a yi masa rangwame daga azaba. Misali a cikin Suratu Taha, sura mai lamba 20, aya mai lamba 47, Allah na cewa fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'il. Arsil ay atliqhum, ka ƙyale su, mu bar Egypt mu tafi inda za su huta, saboda yana banu Isra'ila azaba. Suka ce arsala a nan ay atlika, sake su kenan. Irin sananan a cikin Suratul Shu'ara, an arsil ma'ana bani Isra'il, a Shu'ara aya mai lamba ainihin 17. Sannan daga ƙarshe na bakwai, arsala kan zo a Ƙur'ani ana nufin al-irsal, saukarwa. Allah ya saukar da abu. Misali a cikin Suratu Nuhin, yursilis sama alaikum ay yunzilu kenan. Araftum? Waɗannan irin jere da ake samu a cikin ilimin alwujuhu wan nadha'ir, na sha gaya ma 'yan uwa ɗaliban ilimi, ku samu littafin Alwujuhu wan Nadha'ir na al-Imam Damaghani, yana da matuƙar muhimmanci a tafsiri. Alwujuhu wan Nadha'ir lil Imam Abi Abdullahi Damaghani. Ban san littafin ko ana samun sa a yanzu ba gaskiya, kamar shekaru 5 na nema a Madina, iya nema ba samu ba.
Na je Maka ban samu ba. Wallahi sai a Jidda. Dama a Jidda akwai wata unguwa, akwai library ana kiransa Maktabatu Shanqiti. Muka tashi muka je, suka ce ku dawo, ku koma Maka, bayan kwana 3 dawo. Sai suka neman littafin kuwa. Manya ne. To zai tattara maka, ana kiransa Qamusul Qur'an. Yana da alaka da tafsiri. Ya zamanto kowace kalma da ka ɗauko ta mai take nufi. Shi ne ma tafsirin. An gane? Idan Allah ce alkhairi, kuɗi yake nufi ko alkhairi kishin sharri? Araftun? In ya zo magana kan abuwab, ƙofa, sai ce da kai ƙofa ta zo a Ƙur'ani a ma'ana kaza. Arziki a Ƙur'ani, a rizq ya zo a ma'ana daban-daban. Saboda kowace ka kai inda Allah yake nufi don ka fito da haƙiƙanin saƙo. Wannan shine tafsiri a taƙaice. So na ba da shawarar ɗaliban ilimi ku samu littafin ku saya. Da yake a Kano alhamdulillah muna da masu ƙoƙari, sukan kawo littattafai. La'alla littafin muna da shi a Kano, ko idan ka shiga cikin Almaktaba Shamila kila ka samu, ko cikin Google za a samu da yardan Allah. Almuhim, wa rasulan ila bani Isra'il, mun riga mun fassara ai ko? To in tambaye ku, cikin wannan jere guda bakwai, wanne ne cikin bakwai ɗin nan kalmar rasul take nufi a nan? Ba'atha, aiki, ma'ana wanda Allah ya aiko ne. Ba ana nufin sallata ba ne, ba ana nufin anzala ba ne. To hikimar kalmar kenan. Sannan kuma ya ce, ka karanta, wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ni manzo ne mai gaskata abin da ya zo gaba gare ni na daga at-taura. Min at-taurat a nan, min ta mece ce? Bayaniya ce. Ana kiranta mina al-bayaniya, tana bayani ne, ba tabi'idiyya bace, ba ibtida'iyya bace, ba ta'liliyya bace, ba asliya bace. Na'am, mina ce albayaniya. Ni mai gaskata abin da ya zo gaba gare na daga attaura da kuma Linjila. Na'am, na daga attaura, kuma dan na halatta muku ba'd alladhi hurrima alaikum, zan halatta muku sashin abin da aka haramta muku. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga Ubangijinku. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, Allah shine ubangijina kuma Ubangijinku. To kaga Annabi Isa ba Allah ba ne, domin ya ce Allah shine ubangijina, inna Allaha rabbi wa rabbukum. Kaga da sai ce ainihin ni ne Allahn kaina da kaina. To amma abin da wasu ke faɗa kenan, Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne. Allah ya kiyashe mu da ɓata da kuma kafirci. Ya ce Allah Ubangiji na ne Ubangijinku, to ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya wadda take madaidaiciya. Allah ya dacar da mu. Falamma ahassa Isa.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Na'am.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Duk da wannan wa'azi da yayi da faɗakarwa da hujjoji, kai sai ya fahimci kai suna da taurin kai. To shine Allah ce falamma ahassa. Kalmar ahassa lokacin da jikinsa ya bashi, shine alhis, kamar ka ce feelings. When he felt, kai mutanen nan taurin kansu yayi yawa. Lokacin da ya ji ji irin na yaƙini, ya ga ƙarara alamar ba za su yi imani ba, sun juya baya sun yi tumbe. To shi kenan ƙala sai ce man ansari ilallah, to cikin kowa zai taimake ni wajen iyar da saƙon Allah. Allahu akbar. Qala al-hawariyun, sai hawariyawa, su ake kira the disciples, sai almajiransa na kusa da shi. Wasu na ganin irin su Matta ne, irin su Luka, irin su kaza. To amma Luka ai bai ga Annabi Isa ba a cikin tarihi. Littattafan da ake da su a cikin sabon alkawari guda huɗu da ake kira Luke, Matthew, Mark, John, yani wasu ba su ga Annabi Isa. Misali Luka bai ga Annabi Isa misali. Duk wanda ke karanta Bible yana da ilimin comparative religion ya san wannan maganar da nake. Muhimmin abu ne kuma Ɗaliban ilimi su san wannan fagen, musamman a ƙasan da muke fuskantar challenge da ƙalubale na irin waɗannan mutane. Yanzu da kana yanke irin su Justice Johnson, 'ya'yan musulmi sai a kawo musu ƙarya a ce ga Bible, littafin Allah, kaza kaza. To baka da ilimi, ya za ka yi? To abu ne muhimmi kai combining biyun, saboda fage ne na yaƙi muhimmin gaske, kuma baka zuwa fagen yaƙi baka da kayan yaƙi. Araftum? Lokacin da Annabi Isa ya fahimci eh lalle kafircinsu ya bayyana, sai ce man ansari ilallah, wa za su bani taimako wajen iyar da saƙon nan na Allah zuwa ga Allah ɗin? Qala al-hawariyun, al-hawariyun al-khawas kenan, na kusa da shi, waɗanda suka yi imani da shi. In ka so ka ce a Hausan zamani 'yan gani kasheninsa kenan ko? Suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimaka ma addinin Allah. Ka ji da kyau, amanna billah, mun yi imani da Allah, washhad, ka zama shaida, bi anna muslimun, mu musulmi ne. Waɗannan mutane su ne waɗanda suka yaɗa saƙon Annabi Isa, suke kan musulunci har lokacin da Paul ko kuma Bulus ya zo canza addinin, ya allata Annabi Isa, ya fito za shi wai Damascus, sai ya faɗi, sai ga haske, sai hasken ke cewa da shi, ya kai Bulus, me yasa kake azabtar da mabiyana? To daga nan sai ce wai ai Annabi Isa ne a sura irin ta Ubangiji. Kaji asalin dalilin shigowar Allah ta Annabi Isa cikin Kiristanci kenan. Shi ne Ibn Taymiya ai ya littafi, na gaya muku jiya, Aljawab Sahih liman baddala din al-Masih. Ibn al-Qayyim ya rera waƙa mai kyau inda yake jefa musu ƙalubale. Yace a'ubbadal masihi lana su'alun nuridu jawabahu mimman wa'ahu, idza mata al-ilahu bi sun'i qaumin amatuhu fama hadha al-ilahu, wa hal radiya alladhi fa'aluhu fihi fabushrahum idza nalu ridahu, wa hal sakhita alladhi fa'alu fihi faquwwatuhum idhan awhat quwahu. Ya dinga ya ce ya ku masu bauta ma Almasihu Yesu, kun ce Allah ne, muna da tambayoyi. Idan Allahn da ake bauta masa bayi kuma sun kashe shi, to wani irin Allah ne wannan? Ibn al-Qayyim kenan. Ku san baitocin. Idza mata al-ilahu bi sun'i qaumin, sai ce amatuhu, sun kashe shi, fama hadha al-ilah, wani irin Allah ne wannan? Sai ce wa hal radiya alladhi fa'aluhu fi, okay, ya yarda da abin da suka yi, yana Ubangiji suna bayi sun kashe shi, kuma ce da su congratulations, ya yarda? Koko dai a'a sun fi ƙarfin suka tumurmushe shi, to wani irin Allah ne wannan? Tambaya mala intellectual. Sai ce ku bani labari, wani irin Allah ne ya bi ta ainihin jikin ya mace ta farji ya fito? Wani irin Allah ne wannan? A to ba haifansa aka yi ba? Yace wani irin Allah ne har ya ci kifi? Don kun ce ya ci kifi, Allah na cin kifi ne? Ca nake wanda ya ci sai ya je kuma ya ba haya misali. Har yake cewa sai kai ta'ala Allahu an ifkin nasara sai yus'alu kulluhum amma iftarahu. Ha iya kenan. Allah ya ɗaukaka gabarin ƙarya irin ta nasara Kiristoci, wanda sai ka ji wasu daga cikin ɗaliban ilimi suna kiransu almasihiyun. Kuskure ne ka kira Kirista masihi, kuskure ne, don Allah bai kira shi ba. Sunansu annasara Allah ce, ba ka da nasi ɗaya, la ƙur'anan wala sunnatan, da ta kira su da suna masihiyun. Hai addinin masihiyya ba sunan ba kenan, sunan addinin nasaraniya, ka tafi zuwa ga asalin nasi. Su suka kirkiro irin Kiristoci misali yan phalanges don su ce to ai Qur'ani ya ce Almasihu, to ai mu nashi ne, da haka mu masihu. La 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 la, Almasihu bari'un minkum bara'ata dhi'b min dami Yusuf. Annabi Isa ba shi ba ku, yanda wannan kurar da aka yi mata ƙarya bata ci Annabi Yusuf ba. Araftum? Don haka ya jama'a, sai Annabi Isa da ya fahimci akwai kafirci game da su, kamar da muka ji, sai ce man ansari ilallah, suwa za su taimaka min? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. An gane? Za mu ba da taimako wato ga addinin Allah, mun yi imani, ka kuma shaida lalle mu musulmi ne. Kenan kaga musulunci tun farko ne, ba sai mu Kirista ba ne. Tun farkon musulunci shine asali.
Na sha faɗa, kalmar Kirista ita kanta daga ba aka ƙirƙira. Wasu ne suka ambaci sunan, amma Annabi Isa musulmi ne, dukkaninsu musulmi ne. Shi yasa ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ta gaba.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Waɗannan hawariyawa ɗin, hawa in aka ce mutum hawari, na kusa da kai, masu baka agaji, masu baka tanyo, masu kula da wato bukatunka, su ne hawariyawa kenan. To shi ne suke suna rabbana, ya Ubangijinmu, amanna wattaba'ana rasul, mun bi kuma wannan manzon naka Annabi Isa kenan, faktubna ma ashahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin jerin gwanon waɗanda suka shaida shaidawa ta gaskiya akan wannan saƙon. Wa makaru wa makar Allah, su kuma kafiran suka ci gaba da ƙulla makirci. Wa makar Allah, Allah ya maida musu ƙullinsu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi ƙwarewa wajen warware makirci da tuggu na masu makirci, jalla jalaluhu. Anan wa makar Allah, ina so na fito da wata matsala ɗaya. Allah ya sifata kanshi da wato yana yin makaru, amma ba sunan Allah ba ne almakiru. Balantana ka ce kana da ɗa sunan shi Abdulmakiri. La, wannan sifatawa ce, sifa ba suna ba ce, suna sifa ce, ƙa'ida ce. Misali, wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, karka ce sunan Allah alja'i, ga yaro sunan shi Abdulja'i. La, sifatun la tastazlimu tasammi, amma al-asma tastalzim aw yalzamu minha ايش الصفات. Araftum? Yawwa. Saboda haka suna makirci, Allah na warware makircin nasu, shine yana musu. Allah shine mafi ƙwarewa, mafi alkhairin rusa tuggu da makirci na makirin duniya a duk inda suke. Inda sauran lokaci sai mu ƙara aya ɗaya, idan babu sai mu tsaya haka. Kana alwaqt? Na'am? To bismillah.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
فأما الذين كفروا.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
إذ قال الله, كتنا لوكتن da Allah ya ce, ya Isa, ya kai Isa ɗan Maryam, inni mutawaffika wa rafi'uka ilai, ni mai karɓar ranka ne. Kalmar mutawaffi anan yani mumituk wa qabidun ruhak, zan karɓi ranka. Kenan Annabi Isa ɗan Maryam mai mutuwa ne saboda rai ne, kuma Allah ya ce kullu nafsin mai haikatul maut, ba wanda zai ragu. Saboda Allah ya ce da shi ni mai karɓar ranka ne ya kai Isa, wa rafi'uka, mai kuma ɗaga darajarka ne, ilai zuwa gare ni. Ko ka ce mai ɗago shi ne physically zuwa ga Ubangiji ya aje shi. In ƙarshen duniya ya zo, lokacin da Allah ya ga daman sake bayyana sa, Allah shi ya san wannan lokacin. An gane ko? Sannan wa mutahhiruka min alladhina kafaru, ni zan tsarkake ka daga sharri da kafirci da tuggu da makircin waɗanda suka kafirce.
Waja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Zan sanya waɗanda suka bi ka sama da kafirai har tashin kiyama. Aha, wai an zo wurin. A nan ne sai ga wasu masu kiran kansu wai mabiya Annabi Isa. Eh, to Qur'ani ma Allah ce zai ɗaga mu sama da ku. Wata ai ba ko ake nufi ba. Allah ya ce waɗanda suka bi ka kan abin da ya kawo, kafin a je ko ina kun yi baran-baran da Annabi Isa. Inda kuna kan abin da ya kawo da dole ku bi Annabi Muhammadu, dan ya ce wa mubashiran. Da sun musulunta malam, kaga sun je Madina su je su yi karatu, kaga sun fito da wato ainihin shahadat aliya. Kana da irin su misali Abu Amina Bilal Philips alal misali, in abun na baku misali ne, da sauransu misali. Irin su dan uwa Abu Usama Zahabi ya taba zuwa masallacin nan kusan shekara 20 da ta wuce. Yana birnin Birmingham, dan birnin Philadelphia ne. Yani suna nan da yawa. Duk kiristan da ya ji saƙon Annabi Muhammad bai imani da shi ba, to ba shi ba Annabi Isa. Annabi Isa ya zo da hijabi, matan ku suna yawo tsirara. Gashi nan kuma cikin littafin Timothy, First Timothy, a cikin Bible, Sura ta 2 aya ta 9, mace ta fito cikin modesty, ta lulluɓe jikinta, har an ce in dai kwalkwabo kwalkwaryan molo tas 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 kaskanci ne ga ya mace, to ta rufe jikinta a Bible fa. To kaga maganan nan, giya babu ya hana, ba a sha ne. Allah ji Malam Ibrahim Umar Kabo da rahama, ya kyauta makwancinsa, ya ƙara masa albarka da iyalinsa. Lokacin yana shugabanta hukumar shari'a a nan Kano, lokacin fara gabatar da shari'a, hukumar gwamnatin Kano ta taɓa kiran taro na masu hotel a Kano nan fiye da shekara 10. A zo a yi bayani, aka kira masu hotel daga Sabon Gari da musulmi, aka tara mu, ni aka ɗora min nauyi, to kai malam ka je ka binciko chaptoci na Bible da ka sani da suka yi magana kan haramta shan giya, a zo a faɗa kowa ya ji, in za su yi musu su yi musu. Suka zo kuma na je na zaƙulo a Biblance kuma daga Ƙur'ani, na koro na su, to ga abin da Bible ɗinku ya ce, gwamnatin Kano tana shirin ƙaddamar da shari'a saboda taka ma shan giya birki. Mu musulmi ne, mu ne masu masaukinku, host ɗinku, ya kamata ku mutunta al'adunmu da addininmu, kuma dama addinin kuma ya hana. Kaga tafiya ta zama ɗaya kenan. Suka yi tsit. Muka ce ba mu zan wulakanta kowa ba ne tunda gaskiya ce. Sai ɗaya miƙe ce, to wai shi ya za a yi a ce malami ne limami shi zai wannan bayani ba fasto ba? To ita gaskiya tana da unguwa ne? Gaskiya ba ta da geography. In dai abin da na faɗa haka ne, ku yadda mana, ko ku tabbatar ƙarya nake ba gaskiya ba ne, amma muddin Bible ɗinku ne ya faɗa, ku yi yadda ku yi. Amma ina abin da nake cewa, ashe kenan saƙon na nan an murɗe shi ne, an murɗe shi ne. To da haka wannan ayar akwai masu cewa to ai Allah ta'ala ya ce zan sanya waɗanda suka bi ka sama da ainihin kafirai tashin kiyama. So ai kafirai wai mu musulmi kenan. La, ai wanda ya ƙi bin Annabi Isa, ya ƙi bin manzon Allah, annabi shi ne kafirin, saboda ƙin manzon Allah ƙin dukkanin annabawa ne. Bal kai ma a matsayinka na musulmi idan ka ƙi annabin Allah ɗaya, to duka ƙi su kenan. Shi yasa Qur'ani ce la nufarriqu baina ahadin, ba ma discrimination. Mun yi wani shi yasa duk annabi in ka kira zaka ce da shi alaihi salam, muna mutunta su. Duk musulmin da zai kira annabin Allah bai ce alaihi salam ba, to ana gani bai yi ladabi ba. Khalas, lokaci ya cika. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu koma kan wannan ayar don mu sake fassara ta idan Allah ya kai mu gobe. Allah ya samu dace, Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Rabbana atina fid dunya hasana wa wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.